Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau zan gabatar da wasu muhimman bayanai akan wasu cututtuka guda shida. Uku daga ciki manyan cututtuka ne, uku daga ciki ƙananun cututtuka ne. Amma kuma waɗannan cututtuka da manyan da ƙananan gabaki ɗayansu suna matuƙar kama da juna, duk da cewa ba sa alaƙa da juna. Waɗannan cututtuka guda shida sun yi yawa a cikin al'umma kuma suna matuƙar addabar mutane. Wasu daga cikin mutane za ka samu manyan cututtukan ne suka kama su, wasu kuma ƙananan ne daga ciki suka ainihin kama su. So sabida haka insha Allah zan yi bayanai gamsassu in Allah ya so ya yarda, tare da kuma ‘yan kaɗan daga cikin hanyoyi waɗanda ya kamata a yi amfani da su domin samun kuɓuta daga waɗannan lalurai. Na farko dai, cuta ta farko wacce ta yawaita a cikin al'umma ita ce ciwon ulcer. Ciwon ulcer cuta ce wacce ta riga ta yawaita sanadiyyar wato rashin kiyaye lokuta na cin abinci ya taimaka ƙwarai da ainun wajen ainihin ƙara ƙarfin irin wannan cutar da yaɗuwarta a cikin mutane. Cutar da take kama da ulcer shi ne ciwon hanta, wanda ciwon hanta cuta ce mai girma wacce gumi na mai ciwon hanta idan ka bari yana shafarka za ka iya ɗaukar ciwon hanta. Sabida haka suna kama ta hanyoyi da yawa, domin akwai lalurai da dama waɗanda sukan faru da mutum daga ɓangaren ciwon ciki da makamantan haka. Mutum yana tsammanin ulcer ce take damunsa, alhalin ba ulcer ba ce ba, ciwon hanta ne yake damunsa. Don haka suna da kama da juna a nan ɓangaren. In Allah ya so ya yarda zan faɗi maganinsu a taƙaice. Ulcer ana amfani da garin bagaruwa da ganyen marke, a haɗa su a daka su a yi gari ana sha da madara ko zuma, in Allah ya yarda ana samun sauƙi daga matsalar ulcer. Haka kuma ciwon zuciya, ana samun garin habbatus sauda tare da sanya da kuma ‘ya'yan rai-rai, wato rai ɗori kenan, a haɗa su a yi garinsu ana sha da zuma, yana kawar da matsalar ciwon hanta a cikin lokaci ƙanƙani in Allah ya so ya yarda. Sai cuta ta biyu. Cuta ta biyu waɗanda suke kama da juna shi ne wato typhoid. Typhoid ita ma cuta ce wacce ta riga ta yaɗu ta fantsama a cikin mutane, ta yi yawa sosai sosai. Cutar da typhoid take kama da ita ba wata cuta ba ce ba illa cutar farfaɗiya, wacce kusan mutane da yawa sun sani a cikin kashi 100 na masu fama da matsalar farfaɗiya, kashi 80 daga ciki ba su fiye warkewa ba. Kashi 80 ɗin nan wasu su mutu, wasu sanadiyyar farfaɗiyar su faɗa kan wani makami da zai ji musu rauni ya zama ajalinsu, wasu kuma a ƙarshe ƙwaƙwalwarsu ta juye su zama mahaukata. Kashi 20 daga ciki su ne waɗanda suke warkewa a matsayin sun rabu da farfaɗiya.
Sabida haka waɗannan cututtuka suna kama da juna. Idan typhoid ya kama mutum ya yi ƙarfi a cikin jikinsa, kana zaune kawai sai dai a ga ka faɗi, kana ta makyarkyata, kana ta rawar sanyi, baka san inda hankalinka yake ba, tamkar wanda yake da lalurar farfaɗiya. Sabida haka wannan cututtuka suna kama da juna ƙwarai da gaske. Wanda Allah ya jarabe shi da typhoid, idan yana son ya magance shi, sai a samu wato ganyen ɓaure da sassaƙinsa, sannan a samo ganyen icen dogon yaro, wato turare kenan. Sai a haɗa su a daka a yi garinsu, mutum ya riƙa sha a kunu ko nono. In Allah ya so ya yarda ana samun sauƙi daga typhoid da yardar Allah. Wanda kuma Allah ya jarabe shi da farfaɗiya, sai a nemi garin habbatus sauda, garin zaitun, garin hidal. Dukkanin waɗannan wasu tsirrai ne waɗanda Allah ya albarkace mu da su, kusan ko'ina ana samun su. Za a samu hidal cokali 5, habbatus sauda cokali 5, zaitun cokali 5, a haɗa su a daka su a cakuɗa waje ɗaya, sai a riƙa, wato in an cakuɗa ɗin za a iya tankaɗewa, tsakin sai a riƙa sawa a garwashi, mai farfaɗiya yana yin turare da shi. Shi kuma ainihin garin maganin sai a riƙa shan sa kamar shayi, ana tafasa shi ko kuma a riƙa zuba rabin cokali da safe, rabin cokali da yamma a cikin shayi ana amfani da shi. In Allah ya so ya yarda ana samun sauƙi daga wannan lalura. Sai cuta ta uku na ƙarshe shine matsalar basir mai tsiro. Basir mai tsiro kusan mutane da yawa suna fama da irin wannan lalurar. Amma akwai wata cuta wacce ba basir ba ce amma suna matuƙar kama da basir, wato kansa. Akwai wata kalar kansa wacce take fitowa mutum ta bayansa a wajen duburarsa, wanda masana ne kawai za su iya bambance ma tsakanin basir ko kansa, mene ne yake damunka. Basir yana zubar da jini, kansa ma yana zubar da jini. Basir yana yin tsiro fitar baya, shi ma wannan wato kansa ɗin yana yin wannan tsiro ya riƙa fita ta bayanka idan ka je bahaya. Sabida haka waɗannan suna matuƙar kama da juna ba kaɗan ba. Abin da akan yi domin magance matsalar basir mai tsiro, ana amfani da sassaƙen ƙirya tare da sassaƙen gamji da sassaƙen aduwa, sai a jiƙa su ana tace ruwan mutum yana sha. Sannan sai a samu makuba, wato ɓawon ɗorawa, ɓawon ‘ya'yan ɗorawa wanda ake ɓarewa sannan a fito da wannan yaluwar ɗorawar ta ciki wacce ake sha. To wannan ɓawon shi ne makuba, ana iya yin amfani da shi, wato a riƙa tafasa shi ana shiga ciki ana zama. Yana magance basir mai tsiro in Allah ya so ya yarda. Ita kuma kansa wacce take fitowa mutum a bayansa, wacce take matuƙar kama da basir mai tsiro, yanda ake magance ta in Allah ya yarda shi ne, da farko za a nemi wani itace da ake kira da suna maje. Wannan maje ɗin iya sassaƙensa kawai ake yin amfani da shi. In aka same shi sai a riƙa a daka shi dai, in yai gari a tankaɗe tsakin, sai a riƙa tafasawa a ruwa ana jefa tsohuwar tsamiya a ciki. Idan ta jiƙa mutum ya riƙa shiga ciki yana zama. Garin kuma mutum ya riƙa sawa a nono ko ruwa ana sha. In Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi daga wannan kansa mai kama da basir mai tsiro, salin alin cikin yardar Allah. Insha Allahu zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.